Ɗumi hankula sun ƙara tashi a Gabas ta Tsakiya bayan wasu rahotanni sun bayyana cewa Iran ta fara ɗaukar matakan tsaro masu tsauri ta hanyar rufe mafi yawan sararin samaniyarta da ke yammacin ƙasar, musamman yankunan da ke kallon Iraq da wuraren da sojojin Amurka ke da sansanoni a ciki. Masana harkokin tsaro sun bayyana wannan mataki a matsayin wani babban sauyi da ba kasafai ake gani ba, domin irin wannan matakai kan faru ne idan ƙasa na ƙara shirin tsaro kuma tana fargabar yiwuwar rikici mai tsanani. Rahotanni sun ce yankin da aka sanya dokar ƙuntata zirga-zirgar jirage ya haɗa da hanyoyin da ke fuskantar sansanonin sojojin Amurka da ke Iraq da Syria, manyan hanyoyin zirga-zirgar jiragen soji a yankin Gulf, yankunan da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa za su iya bi idan rikici ya ɓarke. A gefe guda kuma, an bayyana cewa dakarun Amurka da yankin sun shiga cikin matsanancin shirin kota kwana, lamarin da ya ƙara sanya mutane cikin damuwa gami da makomar yankin. Masana harkokin soja na duniya sun ce idan ƙasa ta fara gaggawar rufe sararin samaniyarta, musamman a yankin da ke kusa da sansanonin ƙasashen waje, hakan kan nuna cewa ana cikin wani yanayi mai matuƙar tsauri na tsaro. Wasu na ganin hakan na iya zama shiri na kare kai, yayin da wasu ke ganin wata alama ce ta yiwuwar ƙarin tashin hankali. Amma sai dai duk da irin wannan alamomi, babu wata sanarwa kai tsaye da ta tabbatar da cewa za a iya fara yaƙi nan take. Amma alamu sun nuna cewa yankin Gabas ta Tsakiya na shiga wani sabon yanayi mai cike da fargaba, inda ƙasashe da dama ke ci gaba da sa ido kan duk wani motsi da zai iya ƙara rura wutar rikici. A yanzu haka hankulan duniya sun koma kan Iran, Amurka, Iraq da yankin Gulf gabaki ɗaya, yayin da ake jiran ganin matakin da kowace ƙasa za ta iya ɗauka a kwanaki masu zuwa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun sabbin bayanai kan wannan rikici mai ɗaukar hankali. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.